Wanda
A malam, bismillah, bismillah.
Zauna,
zauna, zauna nan ɗin ba. Eh, la mishkila. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، ويمن التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai kuma ƙaddara komai a lokacin da ya ga dama, da ya haɗa mu a ɗaya daga cikin masallacin malamanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. A na jima ina kallon malam a social media, a social media sosai ina bibiyan malam, ni ɗan Gombe ne. To ba inda Allah ya haɗa mu da shi sai a ƙasa mai tsarki, shine Saudiya. Ina ga a cikin January ko in ce December, ɗayan biyu dai. To muka tattauna da shi dai akan dangane da Allah ya sa na shigo Kano zan kawo masa ziyara majalisinsa, kuma gashi Allah ya kaddara haka. Da Allah bai so ba da yanzu bana ma duniyar manzo ba, haka Allah yake al'amarin shi. To kuma na zo ni kwanan na wuce na je ni Niger, in ce ranar Monday ko kuma Talata. To daga can da muka sake magana, malam ce insha Allah na zo wucewa a matsayin ɗalibin shi zan tsaya na kawo ziyara majalisinsa, kuma gashi Allah ya kaddara na kawo. To muna ƙara godiya ga karantarwa da malam yake mana a wannan masallaci, ko in ce duk duniya, tunda ana amfanuwa da karatu ɗin. Sannan na biyu, kamar yadda muka yi ta ji malam yana magana, insha Allahu duk mutanen da muke cikin masallacin nan mu 'yan aljanna ne. Insha Allahu, mun ce me? Insha Allahu. Saboda mu ba makaranta za mu ce dunnan an yafe muku, kuma dunnan ku 'yan aljanna ne, ba mu da wannan. Amma dai muna da tabbacin za mu ce insha Allahu. Kuma in ka ji an faɗi abu, to ila akwai hujja. Idan muka duba sura ta 36, suratul Yasin, kaman aya ta 9, Allah yake cewa inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Sai Allah ya ce fa bashiru maghfiratin wa ajrin karim. Duk malamin tafsiri sun nuna cewa ajrin karim huna shine aljanna. Idan ka ganka a wajen darasin karatu, na farko ka gane Allah yana son ka ne. Inda Allah baya son ka yanzu da hankalinka yana can wajen wani shashanci. Ai kaman tuba ne. In har ka ga Allah ya baka dama ka ɗaga hannu kana cewa ya Allah yafe min, to Allah zai karɓi tuban kan ne. Inda ba zai karɓa ba, zai baka lokacin da zaka roƙe shi ma balle yafe maka. Muna ganewa? Don haka mu gode wa Allah matuƙa da muke tsintan kayunan mu a irin wannan majalisi mai albarka. Sannan na biyu shine zan mana tambaya ne, I'm sorry, ni ba wai wa'azi zan yi ba, an gane ko? Yawwa. Da Allah yanzu kamar da malam da yake karantar da mu kullum a nan wajen, misali zan bayar. Kullum malam da ya zo shi nan wajen akwai envelope, duk wanda ya zo karatu za a bashi naira 5,000. Ya ake ganin masallacin nan zai zama? Na'am? Ba masa kaɗin ke ko? Karatun da malam yake bayarwa da 5,000 wanne ya fi? Na'am? Karatu ko? To abin da yake suna mana a wajen shine, yanda kake so kanka alkhairi, ka so wani dan uwanka alkhairi. Mun gano da kyau? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ay yahdiyaka Allahu rajulan wahid khairul laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya ya shiru sanadiyan ka yafi alkhairi. Yanzu sai a ce a baka a ce jirage guda 100. Da yanzu ba abin da zaka kwatanta shi da darajar raƙumi a wancan lokacin irin jirgi a yanzu. Yanzu kana ganin mai jirgi 100 talaka ne? Ba ƙaramin mutum ba ne. To gaskiya mu gode wa Allah ko da yaushe muka ga ana cewa abu ne na addini, kuma muna ƙoƙari muna halattan wajen. Ba zan cika mu da surutu ba. Lallai ni zan ce na farko dai likita ne na zamani, saboda yanzu haka ina kan yin PhD nawa ne, kuma na yi aiki a Teaching Hospital namu na Gombe Federal Medical Center, da yanzu kuma ya zama Federal Teaching Hospital Gombe, wanda na yi aiki a cikin tiyata ya kai shekara 7 aƙalla. To kuma bayan nan muka dawo muka yi karatu na addini.
Har ta kai mataki kuma ka zama likita a addinin Musulunci. Mun fahimci da kyau? Ina zagawa ƙasashe daban-daban, ban jima da dawowa da ƙasar Saudiya ba wanda muka da malam, wanda kafin na ma da mun naje ni, kuma insha Allah za mu sake komawa da ku duka a Ramadan ko? Allah ya sa. Sannan irin ƙasashen Afirka ɗin nan ɗaɗɗaya ne wanda ba mu je ba, gashi Allah ya kaddara kuma yau ga mu a cikin garin Kano. To kamar da muka sani, a garin neman magani ana faɗawa bokaye. A hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. An gane ko? Babu ciwon da Allah ya saukar face sanda Allah ya saukar mata da magani. Wato abin da ake so a maka a nan wajen shine, ciwo baya nuna wa magani wayo, kamar yanda rayuwa ba ta nuna wa mutuwa wayo. Don Allah sanda ya fara halittar mutuwar kafin rayuwa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To shi yasa duk wanda ka ji a yau a duniya ya fito ya ce ciwo kaza bashi da magani, to kamar yadda muka sani ne, wannan jahilci ne, ya jahilci abun ne. An gane ko? Da hadisin Annabi, ka ji bature ya fito ya ce maka HIV bashi da magani, ƙarya ne. Ni inda na ba da maganin HIV a duniya an warke ba a san adadin su ba, kuma daga Qur'ani da hadisi muka ciro. Duk wanda ya riƙi zuma, zuma fiyo, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Allah ya ce me? Fihi. Wallahi don ka samu zuma mai kyau, ka samu habbatu sauda, Annabi ya ce shifa'un min kulli da, more especially habba in ka samu kamfanin Miracle kana bawa mai HIV yana sha, wallahi za a gwada a samu bayi da shi. Duk wanda ya ce maka HIV bashi da magani, ƙarya ne. An ji wannan? Sannan da yawa akwai cutuka da muke ce musu irreversible condition a asibiti, like diabetes, suga. Sai kaga an ce mutum ai ana ba da treatment ne, ba a curing ɗinsa. Wannan ba gaskiya ba ne. Suga na da magani wanda za ka warke ka dawo ka jiƙa sugar ka shata, kuma da karantarwar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan wajen da yawa sun san me ake kace masa garin kusil hindil bahari, haka ne? A nan wajen ba wani za a ce masa zaitun, har san da Allah ya rantsuwa da shi ya ce wattini, sai ya ce me? Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamiskatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, ad-dujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin. Zaitun ka riƙa da garin kusil hindil bahari kana sha, zai warkar da kai daga cutuka guda uku wanda za a gwada ka ka warke har abada wallahi. Kaga diabetes yana ciki, wanda in ma an maka fasting ya kai 20 ko 15, ƙarshen ta za a bawa maka fasting a same ka 3.5 to 6 ne normal range nashi, ka warke kenan malam. Haka hawan jini, in kana shan su zaka warke ne kwata-kwata. Muna ganewa? Haka abun da ake cewa mutum yana da ciwon koda, wanda daga ƙarshe a ce kidney stone ko something like that, za a je a masa dialysis. Ka je asibiti ka tambaya dialysis ɗaya yin sa nawa ne a yanzu, kuɗinsa kaɗai a maka sau ɗaya. Kuma duk wanda aka masa dialysis, ka sani sai ya share kusan awa 6 bai san inda yake ba, an sallame shi ma, saboda jinin ka za a ɗebe gaba ɗaya, ka karkace manta daga jikinka, sai an cire jinin gaba ɗayansa ne, a tace jini daban, a tace fitsari daban, a sake miyar maka da shi. Amma ka san me ke warkar da shi? Kun san Islamic gone, ƙaro? Ka san ƙaro? Ƙaro fa shi ke warkar da ciwon ƙoda a duniya gaba ɗaya. Ake ta shan wani wahala a je can a dawo nan. Wallahi hawan jini da ke jina ka da mutane ana samun paralyze, wa mutu ya dawo. Hawan jinin ka ko helicopter ne shi, in za ka dinka daka ganyen ayaba da ka gani, duk duniya babu bishiya mai bayan ganyen ayaba kai. Ayaba ne kaɗai a rube za ka ci ta ba za ka yi gudawa ba. Ayaba ne jariri zai iya ci, ayaba ne tsoho da bashi da haƙori zai iya ci. Ita ayaba babu a condition inda ba a iya cinta saboda baiwarta kawai. Kuma a Ƙur'ani ta zo. Haka ne? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Aya ta 82 cikin sura ta cikin suratul Nisa'i kenan. Kaga wannan mun ajiye karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa komai in muka zo akan harkar magani muke shan wahala. Wannan kaɗan da aka ta faɗa. To amma a gurguje, ko in ce na kusa da ƙarshe, shine yau duk abun da aka ce maka ya addabi jama'a a society, in ciwo ne, za ka samu da yawa sun saki hanyar Allah sun je suna koma gare shi. Na farko, kitsin abin da ya shafi aihuwa, maza da mata suna faɗawa halaka a kan shi.
Na biyu, abin da ya shafi yau a ce mutum yana so ya gamsar da iyalinsa, ya kashe sanyin da ke jikinsa gabaki ɗaya. Dukkan wa'annan muna da me? Muna da matsaloli a kansu. Kamar ne magana akan wancan, duk wanda ya san yana da wani ɗan uwa da yake fama da hawan jini, dattijuwa ce tana kwance ba ta iya tashi, ba ta waye, kar a garin neman magani a je a faɗa ga boka. Na ce ku samu ganyen ayaba wannan katon, a daka shi, a dafa shi, a tace, ana bawa mai hawan jini kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. Shi ne muke ce masa TDS, 3 times a day, 8 8 hourly kenan. Yana sha, kafin ya sha na kwana 21 zuwa wata ɗaya, da izinin Allah systolic ɗinsa ko ya kai 300 ne zai dawo 120, shine normal range, to 130, 110. Ya rabu da hawan jini. Magani a gidanka kake da shi, amma ana ta yawo da hankalinka. Muna gano da kyau? Sai cuta na ƙarshe, shi ita ce cutar da da yawa tana hana aure ma, har sai an sa daɗin aure ake fasawa, ita ce cutan hepatitis A, B, C, D, E. Sai kuma na biyu da yake damun mutane shine genotypes. Duk wanda ka same shi da cutan hanta, an je an gwada, maganin da ke warkar da shi a gida guda uku ne. Ban sani ba ko a nan wajen an san bishiyan gwanda, gwandan jeji. Gwandan jeji ne wani ƙullaye haka masu ƙulu-ƙulu, yana da zaƙi. Duk lokacin da ake daka ganyen da ƙullayen ana ba mutum da zuma, da hanta da HIV warkewa ake damun suke warkar da wannan ciwon guda biyu. An gane? Yawwa. Sannan a nan wajen da yau mu kowa ya san rake ko? Daga cikin abin da ke warkar da ciwon hanta na biyu shine rake. Duk mai ciwon hanta da zai sa sandar rake ɗaya a wuni yau, gobe ya sha, jibi ya sha, za a gwada ka samu shi da ciwon hanta. An gane ko? Sai abin da yake damu, lokacin da fara lecture nan a duniya, wani daga Katsina ya taso har Gombe ya zo, "Malam, wallahi aure na aka saka." Ka saka harkar aure fa ana dagewa. Ya zo shi ya ce min wallahi shi an gwada shi an samu AS ne, wanda zai aura ma AS. Daga ka je gaban likita sai ce wai kar a yi auren. Haka ne? Sikila, saboda ana gudun za a fi sikila, SS, sickle cell. An gane ko? To an ce ba a warkewa saboda halitta ne, an ce ne ko? To amma me yasa ake sha masa magani in ba ciwo ba ne? Ko in ba ciwo ba ne, me yasa ake sha masa magani? Ko me yasa ake shan wahala? Don haka ciwo ne, kuma ana ba da magani ana warkewa. Ni kar ka zo wajena, balle ma ka bani wahala ka ce baka warkewa. Zan giya maka ne in zaka auri wata kana da AS, da AS, ga abun da zaka je ka sha, kuma a hadisin Annabi ya zo. Wallahi ko ka san cewa jini nono ne? Nono da ka sani asalinsa shine jini, ana producing ɗinsa ga jikin spongy bone ne nan. That is why idan mace tana da ciki ba ta jinin al'ada. Kuma duk mace take da ciki, nono, ruwan nono ba zai fito ba. Da zaran ta aifu, wannan jinin da ke taruwa a mahaifa da sauran shine Allah zai masa wahayi ya zo shi jikin mai breast ɗinta, nono ya dinka fita. That is why duk mai matsalan jini a duniya, in dai zai haɗa nono da zaitun yana sha, to zai warke daga wannan matsalan jini kowanne iri ne. Idan AS kake, kana shan kofi ɗaya da cokali 2 na zaitun a ciki, ana gwada ka kana AS, za ka dawo AA. Za ka dawo me? AA. In kuma auren ne ya riga da ya zo, za ka aure mai AS, kai AS ne, za ku iya yin auren. Akwai abin da za ku na sha, da izinin Allah ba za ku haifi mai SS ba. Shine ganyen ogun da tsamiya, in za a tafasa shi masu wannan suna sha, ba sa aihuwan wannan. Dalili, matata ta huɗu. Allah ya samu dace. Muna nema da ita, ɗaliba ta ce wala an saka ranar Juma'a sai ranar Laraba. Ni saboda ina da yaƙini mu je mu yi gwaji ko sai aka same ta. Ni da mun na jima da sanin ni AS ne. Yawwa, AS yana da advantage akan AA, ba za mu yi lacca akan shi ba. An gane ko? Da muka yi gwaji aka same ta AS ne. Har gidansu na samu iyayenta na ce mata kar su damu, a yi auren, ai ni ina ga cikin masu ba da magani. Yar da muka haifa, don Allah ya wani aya, wallahi duk ƴaƴana ba wanda ya kai ta lafiya malam. Ga can yayana da ƙanina wallahi sun sani, sunanta Ashina. Duk ƴaƴana ba wanda ya kai ta lafiya har yanzu, wallahi har yanzu. Kuma mamarta AS ce, ni AS ne. Mun fahimci da kyau? To Allah ya sa mu dace. Baran cika mu da surutu ba, dan da ya tsaya a garin nan ina ganin kaman kwana 2 zuwa 3 zan gana da gidan rediyo saboda ba da mangwaro suka tabbata a sunna, mu especially abin da ya samu ya shafi sanyi.
Da irin maza wanda ake cewa su koma kwanan masallaci ma duk ɗaya ne, ba damuwa. Da matarka a ce ka je kwanan masallaci ba matsala. Kaga duka wannan abubuwan ya kamata a nemi maganinsa saboda shi ma addini ne. Muna fahimta? Allah ya sa mu dace. Kuma za mu gane da gidan rediyo, kuma za mu ba da namban waya don da yake buƙata, ko kana da ɗan uwa, mu especially abin da shafi wanda yake da matsalan aihuwa. An gane ko? In dai kana da wani da ka sani ya da matsalan aihuwa, ko mace ne, ka ziyarci wannan inda za mu zo mu zanna, ka zo ka gwada karɓar magani da izinin Allah. Ko kuma a ce mutum ya da sanyi, ka sa akwai sanyi mai sa mutum ya fita fitsari kamar sau biyar, sau huɗu a cikin dare, amma fa ba diabetes ba ne. Kuma ka sani da sanyi da basu yana kashe ɗa namiji, ya zama baka performing komi a gidanka, kai da babu kusan ɗaya kuke in dai a gida ne. To wannan ka zo ka ziyarce mu insha Allah ma da maganin irin wannan, ba sai an ta fito da shi a fili ba. An fahimci da kyau? Idan kana so ka tuntuɓe ni kaman a WhatsApp, za ka iya nema na a namban waya na mai kaman 090 64 55 97 60. Akwai group musamman da na buɗe na wannan garin na 'yan Kano, ba don komai saboda haka.
Shi nake son ma magana.
Yawwa, an buɗe shi. Duk wanda ya sallama zan sa shi a ciki, kuma zai ji irin nau'ukan magungunan da muke bayarwa. Godawanka shine mai ɗinka, shine hujjarka gaskiya. Alhamdulillah, mu muna ƙara godiya ga Allah, duk ƙasar da muka shiga suna yaba magani akai.
Ta musu lambar.
Namban shine 090, an gane, 090 64 55 97 60. Sai dai kuma in ba wannan lamban, abin da yasa na bar Najeriya na bar shi yana Gombe, ta WhatsApp ne in kai magana zaka same ni. Sai dai akwai lamban da a halin yanzu in ka kira zaka iya samu na a yanzu yanzu. Ina lamban nan? A'a, ba shi ba. Lamba na da yake nan, sabon lamban 091 dai ko?
Da ita ka kira ni?
Eh, da ita ne, lalle da ita ne. Ƙarshen ta yana ga 03 ne, 7703. Wannan in ka kira yanzu ma ga ta nan akan nan, insha Allah ka iya ba wani ya ji.
A waya da ita ake amfani da
Ba Maryam, ka numban naka kira sai ya fita, ko wani ma nan ya ba numban ka sai kira ya fito. Naka 091 22 47 21 22. Kaman ko akwai matsalar network na MTN ne.
Kira ni. Ni ba ni.
Ba shi nan ma. Kai ne Yusuf?
Wajo? Har yanzu?
Kama akwai code da ake sawa a nuna number.
Wani layi kake kira?
Eh?
Da wanne kake kira?
Sim 2. Ok, bari mu ga da kiran number mana. Har yanzu bai zo ba? Yau. Ga number nan wanda yake ciki yanzu mutum ya kira.
Yau karanta ta.
Yauwa, gashi nan 091 a 60 46 7703, shine 09160467703. Wannan duk lokacin da mutum ya kira ni, insha Allah zai same ni da izinin Allah. Allah ya samu dace. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.